Mun gama gazawa? To, masha Allah. Kamar yadda muka yi magana gazuwa jiya cewa yaƙe-yaƙen nan na manzo guda 27, idan tarihinsu za a yi dalla-dalla, su kaɗai sun isa daura. Mun gane? To yanzu kuma za mu shiga saraya. Aka ce wa hiya 73 sariya. Sariya ɗaya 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 guda 73 ne. To kaga su sun mafi ƙarfin daura ɗaya, daura biyu. 73 ne wai dubbin su za a yi dalla-dalla a karanta tarihin su. Shi yasa za ka ga Ibn Kasir ya yi mujalladi wajen ko shida ne ko biyar, Alwafi wajen mujalladi uku ne, wanda duk ake bayanin wannan sira. Amma nan kawai sardin su aka yi don ka haddace nawa ne ga zuwa na manzo 27, za ka iya haddace su, sunayensu da shekarar da aka yi su da watan da aka yi su. Nan ma sariya haka, wani wata aka yi ta, wace shekara ce, ya sunan kwamandan da aka tura, guda 73. A gan hadda kake, musamman matasa, shikenan doce kana faɗin sunansu duka haddace. Shi ake so mu yi a nan, amma dalla dalla in shi za mu yi babu wannan lokacin. Mu je karanta mu ji sariyatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سرايا الرسول صلى الله عليه وسلم، وهي 73 سرية. سرية حمزة بن عبد المطلب إلى سيف البحر في رمضان من السنة الأولى للهجرة.
Ta farko kenan, sariyatu Hamza bin Abdul Muttalib ila Sayfil Bahri, aka aika shi fi Ramadan min as-sanati al-ula lil hijra. Hamza, kowa san waye Hamza. Hamza baffa ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ji da shi. Hamza da Al-Abbas su ne wanda suka musulunta cikin baffunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana ji da shi, amma ku duba sariya ta farko da aka zo Madina, shi ya sa baffansa. Inda za ka san annabi, inda za ka karanta ya koki, za ga na kusa da shi ya fi sawa wurin haɗari. Mu ko yau naka wanda kake so baka ma so ya shiga cikin wahala. Ka sami kuɗi sai ka ba 'ya'yanka su zama shafafu da mai, su ba za ka sa su wahala kai da ka sha ba. Shi ko annabi ba haka bane, duk inda ma wahala take su na kusa da shi yake sa. Za mu karanta ku ji. Ga Hamza wanda ya yi shahada ne a yaushe? A Uhudu, in ba ku manta ba, wanda Hamza shi ne saboda shi ya kashe Utuba, babban kafiri a Badar, da guma-guman kafirai. To sai Hindu ta kullaci cewa sai sun ɗauki fansa in an zo Uhudu. Shine ta turo bawanta Jashi, ya zo ya ta ƙoƙari har da yake Allah ya azurta Hamza da shahada. Kasan shi mutuwa a fagen yaƙi ga musulmi riba ce. Allah ya azurta shi da shahada, shine ya samu ya farɗa mashi, ya buga mai makami, ya kashe shi, ya farɗa cikin shi, ya fito da hantar ya tauna duka. Ita ko ita kai ita ma hakan, saboda wai su huce fushin abin da ya masu. Eh, wanda kuma annabi ke cewa shi zakin Allah ne, Hamza Asadullahi. To wannan su ne manya malam mutanen jiya, ba yau ba, wanda sun tafi sun tafi da abin da suka yi musulunci. Idan annabi ya yaƙi 27, ya tura 73, kasa annabi bai zauna ba. Hidima suke ta musulunci cikin wannan shekaru, ba zama a miƙe kafa ba. Mu yanzu mu zo mai karatun daura ma muna ganin wahala ne, mu ɗan karanta abin da suka yi mu ji. Kaga gaba can kujera bancin duk ba kowa yau ko Allah ya sauƙaƙe. Ci gaba mu ji. To wannan yaƙin da aka yi ko wannan sariya ɗin, an tafi da mutum 30 ne, dukkan su muhajiruna. Ita ce sariya ta farko da aka yi a musulunci. Mu je.
سرية عبيدة بن الحارث إلى بطن رابغ في شوال من السنة الأولى.
Yawwa, sai sariya ta biyu da aka aika uba ko Ubaidata bin al-Harith, an aika shi zuwa Wadi Rabi. Rabi shine miƙati namu na nan mu mutane yamma da Makka, wanda shine daura da Juhfa inda miƙatin ruwa ya mamaye. Kun gane, Rabi tana gefen Bahar Maliya, wanda na ake zuwa miƙati. To wannan sashen aka aika shi, shi kuma a watan Shawwal, tun da Ramadan sai Shawwal ko shekara ta farko ta hijira. Na uku.
سرية سعد بن أبي وقاص إلى الخرار في ذي القعدة من السنة الأولى للهجرة.
Na'am, Shi wancan da aka aika shi, Ubaida bin al-Haris, an aika shi da mutum 60 suka raka shi, kuma dukkan su muhajiru ne. Wannan kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas, kun san matsayin shi dai, dama shine yake da Allah ya hore mai iya harbi, Sa'ad ba. To an aika shi zuwa Kharrar a Zulqa'ida min as-sanati, domin daga watan Shawwal sai Zulqa'ida ko ba shi aka aika shi na wannan shekara din a ya jagora aka tafi. Na'am.
سرية سعد بن أبي وقاص إلى حي من كنانة في رجب من السنة الثانية للهجرة.
A wannan ne shekara ta biyu a watan Rajab kenan. Waccan shekara ta farko ta ƙare, an shigo ta biyu. Rajab shine wata na bakwai, wanda daga yanzu muna Rabiul Akhir, sai me a abin kai Jumada Sani muke yanzu. Daga shi sai Rajab, sai Sha'aban. Da watan Rajab aka aika, sake aika dai shi Sa'ad ibn Abi Waqqas a shekara ta nawa? Ta biyu, zuwa wani wuri da ake kiran shi Hayy min Kinana ko Kanana, kamar yadda yake ne a rubuce wurina. Na'am, mu je sariya.
سرية عبد الله بن جحش إلى نخلة في رجب من السنة الثانية.
Yawa, a wannan da wata na Rajab din shi wannan shekara aka aika Abdullahi bin Jahshin ila Nakhla. Na'am.
سرية عمير بن عدي لقتل
Bin Adi ne, na Adi bin Adi, babu shadda kan dalin. Na'am.
سرية عمير بن عدي لقتل عصماء بنت مروان في رمضان من السنة الثانية للهجرة.
To, a wannan dai shekara ta biyu da hijira, a cikin watan Ramadan aka aika Umairu bin Adi domin ya kashe Asma da ainun Asma bintu Marwan. Ita wannan matar, kun ga cikin Ramadan ne, yaushe aka yi Badar ne? A Ramadan aka yi Badar. Da aka gama yaƙin Badar aka kakkashe arnan na, ita wannan arniyar sai abin yake ba ta haushi. Shine sai ta je tana waƙoƙi, tana zagin manzo sallallahu cikin waƙoƙinta, tana zambo, tana ziga mutane a zo a kawo hari Madina. To shine sai Annabi ya aika a kashe ta kawai. To kun san ba ya aika a kashe ta saboda mushrika ba ce. Mushriki dai na shirka sha abin nan, la ikraha fi din ko ba tilas sai kai musulunci in kafirci, amma saboda ta zagi manzo. Wanda duk ya zagi manzo, arne ne, musulmi ne ya zagai, kashe shi ake. In musulmi za a nemi ya tuba, ya tuba ya tuba, amma sai an kashe shi. Idan ya mutu abin nan musulmi za a yi mai sallah ya waye, amma in bai tuba ba za a kashe shi a binne shi kamar kare. To ita arniyar saboda tana zagin manzo, shi yasa ya ce aje a kashe ta. Shine aka aika da shi wannan Umair bin Adi domin ya gama da ita, haka kuma aka yi. Sai na bakwai.
سرية سالم بن عمير إلى أبي عفك اليهودي في شوال من السنة الثانية للهجرة.
Yawwa, sai sariya ta bakwai ita ce wanda aka aika Salim bin Umairi shi kuma ila Abi wa Afakin al-Yahudi, wani ba Yahudi ne shi ma ya taɓo musulunci, aka aika mashi wannan a wannan shekara ɗin a cikin watan Shawwal, domin Ramadan sai me, sai Shawwal. Na'am.
سرية محمد بن مسلمة لقتل كعب بن الأشرف.
Ka'ab bin ko Ka'ab bin al-Ashraf fi
في ربيع الأول من السنة الثالثة.
Yawa, shi kuma a watan Rabiul Awwal shekara ta uku, an shiga shekara ta uku kenan ko? To a wannan shekara aka aika Muhammad bin Maslama shi kuma dan ya kashe Ka'ab bin al-Ashraf. Ka'ab bin al-Ashraf, waye Ka'ab bin al-Ashraf? Wani baba shi ba Yahudiya ce, baban shi an ce yana cin kabilar ɗai Balarabu kenan, wanda Laraba kuma Yahudawa sun zo Madina sun zauna, an cakuɗa, sun auratayya tsakanin, sai aka sami Ka'ab. To Ka'ab in kuka duba shekara ta uku, yaushe aka yi Badar? Ta biyu. To an yaƙin Badar an ci nasara, musulmi sun shigo Madina suna ta ba da labari an kashe gungumin arne kaza, arne kaza an kashe shi. Sai yake cewa duk ba gaskiya ba ne, ya za a ce wane da yake a Makka babba an kashe shi? To sai daga baya tabbata an kashe sun. To sai abin ke damun shi saboda Yahudanci da ƙiyayya ta manzo, sai ya tashi takana zai tafi Makka da mutum wajen 70.
Cewa za su je a yi tahaluf, haɗa gwiwa na taimakekeniya, zai taimaka masu yadda za a yaƙi manzo a Madina. Har ma da ya je aka ce, suka ce ba za su yarda da wannan yarjejeniya ba sai ma gumakansu sujuda. Shi fa kaga ba Yahude ne, amma ya yi. Shi ne ya dawo Madina ya ta ƙulle-ƙulle da zagin manzo da waƙoƙi da waye. Shi na Nabi ya ce kawai aje, sai yake cewa malli ibn al-Ashraf, waye ne zai gama man da Ibn al-Ashraf? Shi ne shi wannan Muhammadu ibn Salama ya ce ya ji ya gani. Annabi ya ce za a haɗa shi da mataimaka, aka ba shi Abu Na'ila da kuma Uba ko Abbad bin Bishirin da Alharisa bin Ausin da Abu Abasin bin Jibir. Su aka haɗa mashi su huɗu. Ka'ab bin al-Ashraf babba ne a Madina, yana da faɗa a ji da ƙarfi, yana ba da irin basussuka na ruwa, bashi na jingina, da nan suka shigo mashi. Da suna son bashi, suna waye ne, suka yi ta mu'amala, aka yi ta tsawon lokaci har ya saki jiki da su, har suka zama irin al'ada ta Laraba da rayuwarsu, za ka je ka rungumi mutum ka sumbance shi, ka za ka Laraba suke ko? Zo na muka gaisa zan tsotsi goshinka haka. To haka har sai da aka kai ya yarda da su za su yi mai wannan. Ran nan ɗaya cikinsu suka tafi, yana da makami ɓoye. Shine ɗaya je garin wannan runguma da su mata ya mamatse shi. Shine ɗan ya daka mai makami. Shine aka gama da shi. Gidan shi muna ɗalibai an kai mu ziyara irin excursion ɗin nan. Kufan kenan. Kusan faɗin ginin katanga sai ka ce za ta kusa daga nan zuwa can. Faɗin kaurin, ba wai kaurin ba. Yahudi yadda Allah ya ce wadda ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin ma huwa bi muzahzih. Ba Yahudi san duniya da gurin mutuwa ba irin ba Yahudi. Gidan lungu kwana waye ne nan ya tafi haka yake tun a sannan ba. A sannan dai ban san yanzu ba da sauran burkushin katangar gashi nan wuri da kuma ginin da duwatsu aka yi wannan katangar. Duwatsu tun wancan zamanin. To Ka'ab bin al-Ashraf kenan. Da haka Allah ya taimaki musulunci, saboda musulunci na da fawa. Duk wanda aka taba, ba jiya muka karanta mace aka taba mutuncin ta ba, Annabi ya ce ba a yadda ba. Sada musulunci ke da ƙarfi kenan. Amma yanzu za a ci mutuncin musulmi, ba abin da ake, a zagi manzo, ba abin da ake yi. Allah ya rufa asiri. Mu je.
سرية زيد بن حارثة إلى قردة في جمادى الآخرة من السنة الثالثة.
To wannan shekara dai ta shida har wa yau, shekara ta uku, sorry, ko? A Jimadal Akhira. Jimadal Akhira shine watan da muke ciki yanzu ko? Wata na shida. To a wannan aka aika Zaidu bin Harisa ila Qarada. Kaga Zaidu ai na kusa da manzo, maula ne nashi kuma da yake son, amma ba a bashi ba, shi ma Annabi ya aika shi zuwa wannan. Sai na 10.
سرية أبي سلمة إلى طليحة الأسدي في المحرم من السنة الرابعة للهجرة.
An aika shi Abi Salama zuwa wato Dulaiha. A baya mun yi Dulaiha, wa zai iya tuna mana? Me aka yi shi, a ina muka yi magana Dulaiha ba? Na'am.
Wanda suka wannan
Yawa, wanda suka yi da'awar annabta akwai Dulaiha. Wancan sunan shi Dulaihatu bin Khuwailid. Wancan kun gane Alkazzab. Wannan ko sunan shi Dulaiha al-Asadi, ɗan kabilar Asad ne. Wannan shekara ta shida ne, ta huɗu nake so in ce, da hijira. Wancan ko shekara ta nawa ne? Ha? Wancan Dulaiha yaushe ne? Ba da fata aka shekara ta? Abin naku daban dariya da Allah. Dulaiha wace shekara ce aka yi Dulaiha da hijira? Shekara nake tambaya, wace shekara ce?
Shekara ta 9.
9 annabi ya rasu?
Shekara ta 11.
Duk abin da muka karanto da ku, shekara 11 an kaza, shekara 11 an kaza, har muka lissafa abu 15 muna cewa shekara ta 11. Amma yanzu ka kasa riƙe wannan? Me amfanin karatun da muke? A shekara ta 11 Har ma aka ce mana saura kwana ɗaya ma da wafatin Annabi, labari ya zo na kashe shi Al'aswadun Anasi, ko wanda da shi da Musailamatul Kazzab da Tulaiha su ne suke da'awar annabta. Kuma zamanin manzo wancan an kashe shi mun ji. Shekara ta 11, duk karatun da muka yi da ku ni ba mu yi wani shekara 10 ba ko kowane ne. Daga 11 muka fara da ku, abubuwan da suka faru shekara ta 11 har kun manta kenan. Ko ba daga 11 ba ne? Karatun ni ina jin da bacci kuke ko? Sira ce basira, ai daɗi gare ta, tarihi ne ko? Ba wani hukunci ake gama ba za ka yi kaza kaza, kawai sira labari ne wanda ya kamata ka ji daɗi ka riƙe shi. To wannan Tulaihan dai ba wancan ba ne, wannan shekara ta huɗu aka kai wato ainihin ƙabilar su hari saboda ainihin su zo su zama musulmi ko? Na'am, sai na 11.
سرية عبد الله بن أنيس إلى خالد الهذلي في المحرم من السنة الرابعة للهجرة.
Yawa, shekara ta dai huɗu da hijira a cikin watan Muharram kenan, shi ma dai a aka yi sariya ta Abdullahi bin Unaisin, aka aika shi zuwa Khalid al-Huzali, shi ma zuwa gare shi aka aika shi a wannan lokacin. Sai ta 12.
سرية الرجيع في صفر من السنة الرابعة للهجرة.
Na muje.
سرية بئر معونة في صفر من السنة الرابعة للهجرة. سرية عمرو بن أمية.
To wannan Bi'ir Ma'una da aka aika a Safar aka yi ko fi sanata rabi'atul hijra. Shi kuma an aika mutum 40 ne ko? Aka aika domin a lokacin sun kashe makaranta, suka yi ta'addanci, wato kabila nan Tari'il, Zakwan, Bani Lihyan da Usayya, su ne suka yi ganganci suka kashe makaranta Ƙur'ani. Kun fahimta da kyau? Shi ne Annabi ya ce ba za a bar su ba. Wasu sun ce wato rashin lafiya, sun zo wurin Annabi sun abin da suka rashin lafiya, Annabi ya ce su biya ta garken raƙuma da ake kiwo na sadaka, su sha nonon, su sha fitsarinsu, za su warke. Da suka je suka yi ka sha, sai suka kashe makiyan, suka kore dabbobin. Wannan cin amana yana, Annabi ce ba za a ba su ba, a bi su. To shine na ake gaya mana wannan tarihi. Kun gane? Na'am, 14.
سرية عمرو بن أمية لقتل أبي سفيان في السنة الرابعة للهجرة.
Shekara ta huɗu da hijira, kun gane? Abu Sufyan kun san shine sarki a Makka, kuma an yi Badar ba su ji daɗi ba, an Uhudu ba su ji daɗi ba, an yi Ahzab ba su ji daɗi ba. To da yana ta kula-kula, Annabi ya aika a kashe shi. Da yake yana da rabo na musulunta, sai ya zama dai ba a kai ga hakan ba, ya zama ya musulunta. In ba ku manta ba, wasu na cewa a fatuhu Makka, wasu ce tun kafin nan ya karɓi musulunci, wallahu alam. Almuhim dai ya samu ya musulunta, kuma musulunci mutum ya musulunta shi kenan, duk abin da ya kafirci shafe mashi ake. Na'am.
سرية عبد الله بن عتيك لقتل أبي رفيع سلام
Abi Rafi'in.
لقتل أبي رافع سلام بن أبي الحقيق.
Abil Haqiq ni dai ana haka ne? To karanta da kyau, kare karanta da kyau. Al Yahudi ko? To mu je karasa.
في ذي الحجة من السنة الخامسة للهجرة.
Yawwa, an aika da sariya ta Abdullahi bin Atik da kafin, akwai wanda yake zuwa a teya da kafin ko, wanda Bahaushe ke ce ma Atiku. Liqatil Abi Rafi'in Sallam bin Abi al-Haqiqi al-Yahudi. Shi ma Annabi aika ya kashe shi, din da Annabi aika a kashe wanda ya aika, to ya cancanci kisan ne. Kun gane da kyau? Na wannan ya faru a Zulhijja na shekara ta 5 da hijira, tafiya ta fara tafiya. Sariyatun
سرية محمد بن مسلمة إلى القرطاء في المحرم من السنة السادسة للهجرة.
To shekara ta shida an fara Muharram kenan, aka sake aika wancan Muhammad bin Maslamawa kenan, wanda ya kashe Ka'ab bin Ashraf, shine Muhammad bin Maslama, shi aka sake aika zuwa Qurda a wannan shekara ta shida wato da hijira. Na'am.
سرية عكاشة إلى الغمر في ربيع الأول من السنة السادسة للهجرة.
Sai sariya ta Okasha, Okasha ko? Da ainun da kafin mai shadda haka ake karanta Okasha.
In ka sa ma ɗanka Okasha, aiki ya same ka. Eh, ran in ka ci amfani da Bahaushe, Bahaushe sai cire ainun ɗin, sai ya sa hamza, sai ya cire shadda kawai ce Okasha. Okasha sai ka faɗi ainun to daga makogoro. Shi yasa an ka sa irin wannan sunan to kana da aiki kenan. Kuma an kai ka iya faɗi, mutanen gari ba za ka tilasta musu ba ko? To sai na 18.
سرية محمد بن مسلمة إلى ذي القصة في ربيع الآخر من السنة السادسة.
Har yau da shi Muhammad bin Maslama aka aika zuwa Zulqassa, mu je a wannan shekarar ko?
سرية أبي عبيدة إلى ذي القصة في ربيع الآخر من السنة.
Sai Abi Ubaida shi ma aika zuwa Zulqassa ɗin, wannan Zulqassa, Rabi'ul Akhir ko min sanati sadisa, na'am.
سرية زيد بن حارثة إلى بني سليم بالجموم في ربيع الآخر من السنة السادسة للهجرة.
To za mu ga nan Zaidu wajen sariya biyar a jere. Can a baya an aika shi ɗaya ko? Kuma kun san matsayin shi yadda Annabi ke son shi, amma ka duba yadda aka yi ta tura shi. Sariya ta Zaidu bin Harisa ila Bani Sulaimin bil Jamum fi Rabi'il Akhir min sanati sadisati hijra. Sai na gaba, sariyar kaza.
سرية زيد بن حارثة إلى العيس في جمادى الأولى من السنة السادسة للهجرة.
Yawwa, sariya ta 21 ita ma dai Zaid bin Harisa aka aika zuwa Al-Is fi Jumada al-Ula min sanati sadisati lil-hijra. Na'am.
سرية زيد بن حارثة إلى الطرف في جمادى الآخرة من السنة السادسة للهجرة.
Yawa, sai wannan shi kuma zuwa Ɗarf. Ɗarf sunan ruwa ne, wani ruwa ne da ke tare ke kiran shi Ɗarf, wanda yake ƙabilar Bani Sa'alaba take zaune a wurin. An aika mutum 15 tare da shi Zaid bin Harisa domin su je su isa masu da musulunci. Kuma da suka ji labarin tahowa, suna zato har da manzo, suka gudu suka bar garin. Yake nan suka shiga suka sami ganima, an ce wajen raƙumi 20 aka samu na ganima, banda ƙananan dabbobi. Na'am.
سرية زيد بن حارثة إلى حسمة في جمادى الآخرة من السنة السادسة للهجرة.
Wannan nan ma dai Zaidin aka tura zuwa Hisma. Hisma an ce suna wani gari ne wanda yake hanyar zuwa wato Rum. Kun san manzo sallallahu alaihi aika jakadunsa zuwa manya-manyan garuruwa na arna a kai masu wasiƙa da saƙon musulunci. Da Annabi ya aika da wasiƙa zuwa ga Hiraqalur Rum, Hiraqal azimin Rum, babban sarkin ƙasar Rum, Italy na wancan zamanin. Aika mai da wasiƙa cewa ga tana ana kiran zuwa musulunci. To Annabi ya aika Dihiyatul Kalbi. Dihiyatul Kalbi babban sahabi ne, ba ku manta ba, wanda Buhari ya zo cewa Jibrilu in zai zo ma manzo da surar mutum yakan zo mai da surar Dihiya. An ce mutum ne mai kyau, kyakkyawa. To da shi surar shi Jibril ke zo ma Annabi in zo mai da surar mutane. To Dihiyatul Kalbi Annabi ya aika zuwa Hiraqalin Rum ya kai mai wasiƙa. Ya je ya kai, ya karɓa, ya ce su sun yarda da Annabi manzo ne, amma suna nan kan addininsu, mana ba za su musulunta ba. To da ya dawo hanya a wannan garin Hisma, sai 'yan garin suka tsare suka ƙwace. To irin ɗabi'a ta sarakuna, an mai goma ta arziki, an ma shi riguna, kayayyaki, abubuwa da yawa a matsayin kyautar sarki. To da ya taho, da suka zo garin dai suka ƙwace. To da ya gaya manzo, gashi gashi abin da ya faru, na je na isar da saƙo an karɓa, kuma gashi, amma da na da hanya an man kyauta duk sun ƙwace. Yana da ya ce to ba za a ƙyale su ba. Ina aka haɗa rinduna ta mujahidu na 500 suka tafi garin. A ce da aka je an sami ganima, raƙumi sun kai 1000, ba magana ƙananan dabbobi da mata da aka kamo bayi kenan. To da aka zo, 'yan garin wasu sai suka biyo suka zo suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi, su fa musulmi ne, ba arna ba ne, kuma gashi an kwaso masu mata da dukiyoyi. Shi na Annabi ya ce to duk a mayar masu da kansu. Aka mayar masu, saboda sadda aka je ga abin da suka yi, to ka san gari za a sami musulmi wanda ba musulmi ba. To shine dai suka ce su musulmi na. Annabi ya ce to duk a mayar masu da matansu da dukiyarsu. Abin da aka yi kenan. An kaɗan na ɗan tsakuro mana saboda abin babu lokaci. Na 24.
سرية زيد بن حارثة إلى وادي القرى.
في رجب من السنة السادسة للهجرة.
Yawwa, sai har yau dai sariya ta Zaid bin Harisa zuwa Wadil Qura. Wadil Qura shi ma dai wannan an yi shi ne a fi Rajabin min sanati sadisati da hijira, shekara ta shida a cikin watan Rajab. Na'am.
سرية عبد الرحمن بن عوف إلى دومة الجندل في شعبان من السنة السادسة للهجرة.
Yawwa, sai Abdurrahman bin Aufin, kun san shi babban ɗan kasuwa ne a Madina, ga kuɗi, amma kaga ba a bar shi ba shi ma sai da ya zama kwamanda na sariya guda, wanda haka annabi ji sahabbansa ba wani shafaffe da mai, kowa da mai kuɗi da talaka da waye, kowa taimaka ma addini yake. Amma wani sai ya shafe kafa shi zauna shi ba ruwan shi da musulunci saboda yana da kuɗi ko yana da mulki. Ba haka rayuwa annabi da sahabbai suka yi ba. Su kowa kowa taimako yake. Ana gane wasu suna bacci na gani a cikin ku ko nan kai gaba da kai gefe da kai duk bacci suke yi. Ina rasa me yasa ana karatun sira ana bacci. Ni can nake karatun da ba za a bacci ba kenan, tunda labari ne ake ta baka ko. To labari ai ba za ka so na abu ya kucce maka ba a labarin. Don kai bacci ai za a faɗa wani abin baka ji ba ko? Ko bacci na haɗuwa da ji? To yunwa ce ko gajiya ce? Bacci na da dalilai fa da sababa. Ko dai yunwa take damun ka, ko kuma a jiya da daddare ba kai bacci ba, bacci kenan, ko kuma karatun ba daɗi baka jin daɗin shi, to shi ma yake ta bacci kawai. Amma ni a sai na karatun sira karatu ne cikin karatuka masu daɗi ko? To me yasa za a yi bacci? Ko kuma garin da wai zance ba daɗi, ta ma tana sababa inda zafi ko? Amma sanyi bai sa bacci. A mai da hankali. Na'am, sai wa daga nan?
سرية علي بن أبي طالب إلى فدك في شعبان من السنة السادسة.
To kun ji Aliyu ma ba bar shi ba, shi ma da ya jagoranci Ali bin Abi Talib, yana cikin ahlul baiti na kusa da manzo, amma shi ma gashi sai da ya jagoranci zuwa Fadak. Na'am.
سرية زيد بن حارثة إلى أم قرفة في رمضان من السنة السادسة.
Yawwa, sai Zaid bin Harisa dai har yau an sake tura shi zuwa wurin Ummi Qirfata fi Ramadana a sanin shekara ta shida da hijira. Na'am, dan samu mu tura tun da
سرية عبد الله بن رواحة إلى أسيد بن زارم في شوال من السنة السادسة للهجرة.
Na'am. Yanzu mun ji sariya ta wannan ko? Mu je to. Abdullahi bin Rawaha shi ma cikin manyan sahabbai. Na'am.
سرية كرز بن جابر إلى العرنيين في شوال من السنة السادسة للهجرة. سرية الخبط في السنة
Uraniyin, ɗazuna ɗan cakuɗa mana tarihin nan. Uraniyin su ne wanda suka kashe wato makiyaya suka kora raƙuma. Kun gane? Ɗazu na ɗan cakuɗa shi, su wancan makaranta ne kawai suka kashe, shi ne annabi ya aika aka yi musu abin da aka yi musu. Waɗannan su ne Uraniyin wanda a Shawwal ne shekara ta shida aka aika musu da tasu rundunar. Na'am.
سرية الخبط في السنة السادسة للهجرة. سرية بني عبس في السنة السادسة للهجرة. سرية أبان بن سعيد قبل نجد في السنة السابعة للهجرة.
Na'am.
سرية غالب بن عبد الله الليثي إلى بني ثعلبة في صفر من السنة السابعة للهجرة. سرية أبي بكر إلى بني فزارة بنجد في شعبان من السنة السابعة للهجرة.
Kun ga Abubakar ma shi ma da aka aika da sariya. Na'am.
سرية عمر بن الخطاب إلى تربة في شعبان.
Turbata, ila turbata ko turba ko turba. Turaba fata ce? Ni turba. Na'am.
إلى تربة في شعبان من السنة السابعة للهجرة. سرية بشير بن سعد إلى بني مرة بفدك في شعبان من السنة.
Kun ga Umar ɗan Khattab shi ma da aka tura shi. Shi ko wannan Galib an tuttura shi da yawa. Na'am. Sariyatu.
سرية غالب بن عبد الله الليثي إلى الميفعة في رمضان من السنة السابعة للهجرة.
Na'am.
سرية بشير بن سعد إلى يم ودبار في شوال من السنة السابعة للهجرة. سرية أبي العوجاء السلمي إلى بني سليم في ذي الحجة من السنة السابعة للهجرة. سرية غالب بن عبد الله الليثي إلى بني الملوح بالكديد في صفر من
Ila bani Malluh ko?
To, wallahi ina ma Allah ya sa. Bil Kadid ko? Fi safarin.
في سفر من السنة الثامنة للهجرة.
An shiga shekara ta 8. Na'am.
سرية غالب بن عبد الله الليثي إلى فدك في سفر من السنة الثامنة للهجرة. سرية شجاع بن وهب الأسدي إلى بني عامر في ربيع الأول من السنة الثامنة للهجرة. سرية كعب بن عمير الغفاري.
Umair.
سرية كعب بن عمير الغفاري إلى ذات أطلاح في ربيع الأول من السنة الثامنة للهجرة.
To sai mu tsaya nan. Waɗannan su ne kamar da na ce kowane an baka mabuɗi sai ka je ka buɗe ka shiga. Tarihi ne, sira ce mai daɗi, magana yaya aka yaɗa musulunci, wace hidima suka yi ma musulunci wannan magabata na sahabbai tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai mu zo mu ƙarana shi da mu yau, rayuwar da muke yi na kwanciya da bacci da miƙe ƙafa da cin sha kamar mun ma musulunci wani abu. Idan ka duba da abin da suke sai ka ga mai kai ya kamata mu gane. Shine amfanin karanta sira, kamar madubi ne ka haska ka ga waɗancan da suka riga ka na gaba, sai kai kuma ka haska kanka a cikin madubin sai ka ga ya kake, sai kuma ka haska gaba ka ga tunanin gaba mai tunaninka. Musulunci yana fama da abin da yake fama yau a duniya na yaƙar shi da waye da su waye za su taimaka mashi sun yi ƙaranci, kuma ba zai yi ba dukka wannan sai da jagoranci kuma sai da ilimi ake yin shi. Akwai tambaya yau abin da muka karanto? Babu ko? Kowa ya gane kenan. To. To, subhanakallah.